Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 54 littafinmu da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar Gwaggo aikace-aikacenta kawai take yi, ta ƙi cewa da ni komai. Haushin hakan ya sa na miƙe ina gyara mayafina, sai Uwale ta yi sallama. Gani na ya sanya ta washe baki da faɗin, "A'a, amarya ce a gidan." Gwaggo ta fito daga kicin da faɗin, "Ai kuwa dai Uwale ke ce da hantsi." A nan muka tsaya, insha Allahu yanzu za mu ɗora. Tana ƙoƙarin zama kan tabarma ta ce, "Wallahi kuwa ai ƙauyen Daɓurau zan tafi yanzu, kwana biyu basir ne ya tayar wa Ayuba, shine zan je na samo masa magani a can." Gwaggo ta ce, "Ai kuwa gwanda da kika shigo, domin dama ko da baki shigo ba na yi niyyar zuwa gidanki da wata magana." Gwaggo, ni zan tafi. Kallo na ta yi da faɗin, "A'a, ki koma ki zauna mana tunda neman taimako kika zo, ga Uwale za ta je ƙauyen Daɓurau sai ki bata sautu." Ji ne kamar na kwaɗa mata mari saboda takaici da baƙin cikin abin da take. Takalma na nake ƙoƙarin sanyawa sai kawai ta fashe da kuka da faɗin, "Wannan yarinya kina nema ki sanya zuciyata ta buga. Ko wato ba za ki ji magana ta ba, za ki tafi. Wancan uban abincin waye zai ci?" Uwale ta sassauta fuska da faɗin, "Haba Sa'ida, kada ki tafi mana, ki zauna mu tattauna magana na ji matsalar ki." Ajiyar zuciya na sauke, na cire takalmina na zauna tare da faɗin, "Ni ba za ki ji komai daga bakina ba, ita da ta fara faɗa miki maganar ta ƙarasa faɗa miki." Uwale ta kalle ta da faɗin, "Gwaggo, me yake faruwa ne?" Da saurin gaske ta shiga faɗa mata abin da yake faruwa. Uwale ta yi murmushi tare da faɗin, "Yo ai Sa'ida, wannan matsalar ba sabuwa ba ce. Mu da muke yawo gidajen masu magani mu muke ganin abubuwa, wannan matsalar ita ce ke damun wasu mazan. Kuma idan an yi katari da magani mai kyau sai ki ga an dace, saboda haka ki kwantar da hankalinki, yanzu ki bada sadaka sai na yi sauri na tashi na tafi, insha Allahu kafin la'asar na dawo." Shiru na ina nazarin maganar ta. Gwaggo ta fusata da faɗin, "Ke duk wanda zai taimaka miki sai kin zarge shi, ki saki zuciyarki ki bada sadakar magani tunda dai ke kika je kika gani sai ki ɗaura ɗamarar neman magani." Uwale, don Allah kada na ji maganar nan a wani guri, hankalina a kanta na yi maganar. Gaba ɗayansu suka riƙe baki, Uwale cikin jin haushi ta ce, "Sa'ida, munafuka kika mayar da ni ko me?" Da sauri na ce, "A'a, ni ba haka nake nufi ba. Halinki na sani, idan labari ya miki daɗi sai ki manta ki faɗi abin da bai kamata kowa ya ji ba." Cikin takaici Gwaggo ta ce, "Uwale, tashi ki yi tafiyarki, ina dalilin wannan abu? Yarinya ta dinga ƙoƙarin cin fuskarki a banza a wofi." Da sauri na ce, "Gwaggo, kin ga, don Allah ki tsame kanki daga cikin maganar nan, tunda dai ke kin ƙi taimakawa ai sai ki ja bakinki ki yi shiru ki ƙyale wanda za su yi." Tsaki ta ja ta bar gurin. Handbag ɗina na buɗe na ɗauko kuɗi dubu-dubu guda biyar na bata da faɗin, "Uwale, ga sadaka, Allah Ubangiji ya sa a dace." Hannu ta sa ta karɓa da faɗin, "Amin amin." Na miƙa mata 1,000 da faɗin, "Ga wannan sai ki ƙara kuɗin mota." Ta sa hannu ta karɓa da faɗin, "To na gode. Bari na tashi na tafi kada na je na samu layi a gurin." Na ce, "To shikenan, Allah ya sa a dace." Takalmanta ta sa tana amsawa. Ta leƙa kicin a gurguje ta yi sallama da Gwaggo ta fita daga gidan. Miƙewa na yi jiki a sanye na je na kwanta gadon Gwaggo ina tunanin wautar da na tafka, sai yanzu da na zauna na yi tunani da nazari na gane manufar Khalid, wato ya bugi ciki na ji dukkanin sirri na yana min dariya. Idan ban da tsabar iskanci a ina zai samo maganin da yake magana? Gaba ɗaya kaina ya ɗaure, tunanina ya ta'allaka gurin ganin na samu mafita akan abin da yake damuna, shi yasa na saki jikina da shi na faɗa masa abin da ke damuna. Dariyar da yake ita ce ta tabbatar min da cewa kawai tsabar iskanci ne, babu wani taimako da zai yi mana. Kwanciya na gyara akan gadon ina addu'a akan Allah ya sa dai a dace da magani, idan hakan ta faru ita ma Uwale dole a samu kyauta ta musamman a yi mata, matuƙar ta kasance wacce ta yi sanadiyyar samuwar abin da muke buƙata.
Motsin shigowarta na ji ɗakin, na yi saurin rufe idona. "Sa'ida, kin yi bacci ne?" Shiru na yi mata, sai na ji tana cewa, "Allah sarki, wataƙila ta yi bacci o. Kowane bawa dai da irin jarabawarsa a rayuwa." Fita ta yi daga ɗakin, na buɗe idona ina kallon bakin ƙofar da tunanin maganarta, ashe ta san ƙaddara ce, amma idan rigimarta ta tashi sai ta mayar da laifin kaina. Jin ana kiran sallah ya sa na sauko daga gadon, fita na yi domin ɗaura alwala, lokacin har ta kammala aikinta tana kashe wuta. Kallonta ban yi ba, na shiga ban ɗaki na fito ina ɗaura alwala, ta ce, "Ai na shiga ɗakin na ga kina bacci." Uhum. Abin da na ce kenan, na ci gaba da abin da nake. Ta ce, "Idan kin yi sallar ai sai ki ci abincin ko? Gashi nan na kammala." Ina ƙoƙarin miƙewa na ce, "Ni fa Gwaggo ba cin abinci ne ya kawo ni gidan nan ba. Zaman da kika ga na yi ina jiran Uwale ta dawo na karɓi magani na yi tafiyata." Ina gama magana ta na bar gurin ba tare da na saurari abin da za ta ce ba. Ina zaune a kan dadduma ta shigo ɗakin, na kau da kaina da faɗin, "Gwaggo, na tashi a hannunki, na yi wayo a hannunki, kin yi min aure, amma a ce ba za ki rufe sirri na ba, shin wannan wace irin rayuwa ce? Shikenan, tunda abin naki ya zama haka, dukkanin matsalata zan dinga tunkarar mahaifiyata da ita, na san tunda ita ta haife ni za ta rufa min asiri kuma ta taimake ni." Uffam bata ce da ni ba, ta hau kan dadduma ta tayar da sallah. Ko da ta idar da sallah sai da ta ja carbi kafin ta ajiye ta miƙe ta fita. Kwanonin abincin ta shigo da su ɗakin ta ajiye, daidai lokacin ya shigo ɗakin ya tsaya daga bakin ƙofa da faɗin, "Gwaggo, Ummatu bata dawo ba ne?" Ta ce, "Khalid, yaushe Rabi za ta dawo gidan nan? Ka manta 'yar gidan yayarta ce ta haihu ko bata faɗa maka ba?" Kansa ya sosa ya ce, "Wallahi ranar da aka yi haihuwar ma ta faɗa min, na manta ne gaba ɗaya. Ok, ina tsammanin yanzu idan na ci abinci zan je can dalan na yi sallama da su." Ta ce, "To hakan ya yi daidai, sai ka shigo ka ci abincin." Ya ce, "Bari tukunna na watsa ruwa zai fi. Dan zafi ake wallahi." Ta ce, "Ai dama kai ko babu zafi a gari baka gajiya da kuza kanka ruwa." Dariya kawai ya bar gurin. Kallo na ta yi da faɗin, "Sa'ida, kin gama cin mutuncin nawa?" A hasale na ce, "Gwaggo, wani irin cin mutunci? Gaskiya ce na faɗa miki, tunda dai kin kasa rufa min sirri zan koma gurin uwar da ta haife ni." Kuka ta fashe da shi tana nuna ƙirjinta ta ce, "Ni kike faɗa wannan maganar?" Ɗauke kaina na yi na ɓata rai sosai, ta ci gaba da share hawaye tana faɗin, "Ai shi kenan, tunda fahimtar da kika min kenan, babu komai, akwai Allah." "Gwaggo, laifin me na yi miki da zaki haɗa ni da Allah? Ni fa wallahi Uwale nake jira ta dawo na bar muku gidanku." Baki ta riƙe tana kallo na a tsorace. Na ce, "Eh, ba zan zauna a gidan da ake nuna min wariya ba, a zahiri kina nuna kin fi son Khalid da ni." Hawaye ta share ta sassaita kanta a natse ta ce, "Sa'ida, maganar nan ta wuce, kada ki sa jini na ya hau. Da ke da Khalid duk ɗaya kuke a gurina, saboda haka ki yi haƙuri ki daina wannan maganar. Ɗazu ma raina ne ya ɓaci shi yasa kika ji ina surutai, amma tunda ba kya so na daina, na daina. Allah ya sa a dace da magani mai kyau." Uffam ban ce mata ba, ta ci gaba da maganganunta. Na ce, "Gwaggo, ba fa zan ci abincin nan ba, ki daina wani damuwa, a ƙoshe nake." Ta dinga kallo na tana girgiza kanta. Ɗauke kaina na yi don ko kaɗan bata bani tausayi ba saboda halinta. Shigowa ya ganta cikin damuwa. "Gwaggo, menene na ga kamar kin yi kuka, idonki yayi jawur?" Kallonsa na yi na gan shi daga shi sai short nika, ko arzikin singlet babu a jikinsa. Gaba ɗaya hankali na ya tashi, na sunkuyar da kaina ƙasa, gabana na bugawa. Ɗakin ya shigo sosai ya zauna kusa da ni, ina jin ƙamshin sabulun da ya wanka. "Anti Sa'ida, me ya faru?" Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Ga ka ga ta, ka tambaye ta mana." Murmushi ya ce, "Gwaggo, menene?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Khalid wai ba za ta ci abincin nan ba, shine nake mamaki." Ya kalle ni da faɗin, "Akan wane dalili?" Tsaki na ja na miƙe na fita na bar musu ɗakin, ita da shi gaba ɗaya suka bi ni da kallo. Tsakar gida na zauna ina duba wayata, ina jin su suna magana ƙasa-ƙasa, sam bai dame ni ba. Babban burina na ji sallamar Uwale da magani a hannunta. To sai dai dab da magariba Uwale ta dawo a jigace, hannunta riƙe da wani ƙaton buhu cike da itacen magani da saiwoyi. Gwaggo ta gyara mata tabarma tana mata sannu, ta ce, "Gwaggo, ba ni ruwa na sha, yau na sha baƙar wuya kafin na samu ganin mai daɓurau." Gwaggo da sauri ta miƙe ta ciko kofi da ruwan randa ta bata ta sha sosai, ta ajiye kofin tana sauke numfashi. Sai da hankalinta ya dawo tukunna na yi mata sannu, ta amsa da, "Yauwa Sa'ida, ai tafiya ta yi kyau sosai tunda an yi dace an samo magani, gashi nan cikin buhu."
Na ce to alhamdulillah, na gode sosai, sai ki min bayanin maganin. Tana kwance buhun ta ce ai dama yanzu zan yi miki bayanin yadda za ku yi amfani da shi. Tsaf ta zazzage itacen maganin da wasu gari a ɗaure a leda da saiwa ta shiga yi min bayani. Na ce to insha Allah zan yi ƙoƙarin bin ƙa'ida. Ta ce kuma mai maganin ya ce bayan sati 2 a koma masa da bayanin yadda mara lafiyar ya ji a jikinsa. Na ce to shikenan Uwale, insha Allah zan zo har gidanki da bayanin. Ta shiga mayar da maganin cikin buhu tana ci gaba da magana da ƙawarta. Gwaggo ta miƙe da faɗin bari na kawo miki abinci, na san dai kin sha yunwa a can. Ta ce ai kuwa dai dama kin san babu masu siyar da abinci, da ƙyar na samu mai awara na siya na toshe wata kafar. Ta ce ai dama dubarau ake yi, dama dubara ake idan mutum za shi irin wannan guri sai ya yi abincinsa ya zuba a filas ya tafi da shi maganin yunwa. Ta ce wallahi kuwa ai na ɗauka ba zan daɗe ba, shi yasa ban tafi da abinci ba, sai kuma na je na tarar da layi jama'a kowa lalura ta ishe shi. Gwaggo da ke kicin ta ce ai fa abin da ake ta fama da shi kenan, Ubangiji Allah ya mana magani. Gaba ɗaya muka amsa da amin ya Allah. Gwaggo abinci mai yawa ta haɗa wa Uwale. Ta sa mata miya da nama sosai ta aje mata a gabanta, ta ɗauki kofin silbar gabanta ta ɗebo mata ruwa a randa ta aje mata tare da zama kusa da ita. Uwale ta ce sannu da aiki Gwaggo, na gode sosai da hidima. Gwaggo ta ce haba Uwale, ai babu komai, an riga an zama ɗaya, mu ma mun gode sosai da taimakon ki. Muna roƙon Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Uwale na ƙoƙarin kai lomar abinci bakinta ta ce insha Allahu za a dace, domin mutane da yawa sun shaida kyawun maganin mai da burau. Shi yasa jama'a ke ta rububin zuwa gurinsa karɓar magani. Gwaggo tana ƙoƙarin magana, Ummatu ta shigo gidan ƙafafunta fururu. Gaba ɗaya muka bi ta da kallo. Gani na a zaune yasa ta washe baki da faɗin a'a ashe amarya ce a gidan. Babu yabo babu fallasa. Na gaishe ta ina satar kallon jikinta. Ta kalli su Gwaggo da faɗin sannunku da gida. Uwale ce kawai ta amsa. Gwaggo a daƙile ta ce yanzu Rabi'u ki fita tun farar safiya sai ana kiran magariba za ki dawo. Shan kunu ta yi da faɗin Gwaggo kafin na fita sai da na shaida miki cewa Hamara'u ce ta haihu ‘yar ɗan uwana, kuma mu ne iyaye dole mu je da wurwuri mu yi mata ayyuka. Gwaggo ta ce wani ayyuka Rabi, ke dai kin biya yawon da kika saba, dubi ƙafafunki. Ummatu ta bi ƙafafunta da kallo na minti 2, girgiza kanta ta yi ta bar gurin. Ai kuwa suka dasa gulmarta ita da Uwale sai magana suke ƙasa-ƙasa. Na ce kuna dai rage mata zunubi duk inda ta je ita da Allah, ku dai babu ruwanku da wannan surutun da kuke, gwara ku tashi ku yi alwala don lokacin sallah ya yi. Uwale tana ƙoƙarin miƙewa ta ce take faɗin gaskiyarki Sa'ida, Allah dai ya yafe mana, amma a zahirin gaskiya abin da Rabi take a gidan nan dole ne a taka mata birki. Shiru na ban tanka ba suka miƙe tare da ɗaukar butoci domin ɗaura alwala. Uwale sai da ta yi sallar isha'i tukunna ta yi mana sallama ta tafi bayan ta sake jaddada min yadda za a yi amfani da maganin da ta karɓo. Ƙarfe 8:30 Yaya Aminu ya kira wayata ya ce mani gashi nan a waje, na fito domin na yi masa jagora cikin gidan. Na kalle ta tana fama da rediyo a hannunta na ce Gwaggo, Yaya Aminu ya zo yana so ya gaishe ya shigo ya gaisa da ke. Rediyo ta aje da faɗin to ai babu komai, ya shigo mana. Miƙewa na yi domin na je na shigo da shi. Ina ƙoƙarin fita kawu ya shigo, zubewa na yi gwiwa a ƙasa ina gaishe shi cike da kulawa ya amsa yana farin ciki ya ce Sa'ida, ashe a nan kika yini yanzu yanzu mijin naki yake shaida min. Na ce i wallahi kawu, tun safe ina nan, ya ce na zo na gaishe ku, lokacin kuma da na zo kai ka fita, dama ina ta addu'a Allah ya sa kafin na tafi ka dawo mu gaisa. Ya ce ai kuwa ya kyauta sosai kuma na ji daɗin ganin ku ke da mijinki cikin ƙoshin lafiya, ina roƙon Allah ya dawwamar miki da zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan aurenki. A sanyaye na amsa da amin ya Allah kawu. Ya ce ki yi maza ki je ki shigo da shi. Ya ce yana so ya gaisa da Gwaggo. Na ce to kawu. Hanya ya bani na wuce, shi kuma ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin mahaifiyarsa. Gwaggo cikin girma da mutunci suka gaisa da Yaya Aminu kamar ba ita ce mai zaginsa da ganin aibinsa ba, sai wasa take masa tana masa addu'ar fatan alkhairi. Yaya Aminu da yake mutum ne mai saurin sabo ya saki jikinsa sosai suka dinga hira har ta zuba masa abinci ya zage ya ci, yana ci har da cire hula, ita kuwa sai tsokanarsa take wai kada dai garin santi ya manta hularsa. Cikin wannan halin Khalid ya ɗaga labulen ɗakin, ganin mu cikin raha da annashuwa ya sa ya kirna fuskarsa kamar baya so, ya miƙa masa hannu da faɗin barka da dare Alhaji.
Aminu da sauri ya amsa da barka ka dai abokina, ya kake, ya al'amura? Babu wani sakewa ya amsa da alhamdulillah. Labulen ɗakin ya saki zai bar gurin. Gwaggo da sauri ta ce, jarumi, ka shigo ka ci abinci mana. Yana ƙoƙarin barin gurin ya ce, sai an jima, yanzu ina da uzuri. Gwaggo kasake tai tana tunanin yanayin yanda ya yi maganar a cunkushe, ya nuna mata lallai akwai abin da yake damunsa. Yaya Aminu sai da ya cika cikinsa tsaf da abinci. Gwaggo ya sha ruwa babu wani ƙyanƙyami, ya goge bakinsa da hankici, ya kalle ta a tsanake ya ce, uwar gida ran gida, na gode sosai, yau na ci abincin tsofaffi wanda na jima ban ci irinsa ba. Gwaggo na dariya ta ce, to masha Allah, ai haka nake so na ji kana kira na da uwar gida, domin dama so nake na karɓa gidan gaba ɗaya. Dariya ya sunkuyar da kansa minti 2 a tsakani ya kalle ta da faɗin, Gwaggo, insha Allahu 15 ga azumi za ki je umara, ƙasa mai tsarki, ina so ki yi min addu'a akan wasu buƙatuna. Gwaggo ta kalle shi cikin farin ciki da kuma tausayi ta ce, Aminu, Allah ya yaye maka damuwarka, na gode sosai da ka zaɓe ni a matsayin mai maka addu'a, na gode da wannan karamcin. Na kalle shi a sanye na ce, ya Aminu, Gwaggo ta gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ya amsa da amin, ai babu komai Sa'ida, insha Allahu tare da ni da ke za mu je mu dawo. Na ce to Allah ya yarda, Allah kuma ya amsa addu'ar mu. Ya Aminu miƙewa ya bayan ya duba agogon hannunsa ya kalle ta da faɗin, Gwaggo, mu za mu tafi, sai kin ji kira ko? Ta miƙe da sauri da faɗin, to shikenan, Allah ya kai mu lokacin, na gode. Mayafina na gyara na fito, na same su a tsakar gida suna magana, har Ummatu ta fito daga gurinta, ya ɗauko kuɗi masu yawa ya ba wa kowacce. Ummatu bakinta ya kasa rufuwa sai juya kuɗin take a hannunta tana zabga godiya. Khalid kuwa na bakin rijiya a zaune yana gyaran fuskarsa. Uffam bai ce ba sai da muka zo fita. Yaya Aminu ya tsaya yana masa magana, da ƙyar ya ce a sauka lafiya. Tsabar ɓacin ran abin da yake ya sa na watsa masa harara tare da jan tsaki na bi bayan mijina da sauri. Gwaggo har sauro ta rako mu tana mana fatan alkhairi da godiyar abin alkhairi. Ko da ta koma cikin gidan, Khalid rufe ta da masifa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Gwaggo dai ta san akan abin da yasa yake bala'i. Da ta gaji da bashi haƙuri sai kawai ta shiga ɗaki ta bar shi a gurin. Bayan ya gama gyaran fuskar zuwa ya tsaya bakin ƙofar ɗakin da faɗin, sabida kawai ya biya miki umara sai wani rawar jiki kike masa har da bashi abinci da kawo shi ɗaki. Har nawa umarar take? To ni insha Allahu aikin hajji zan kai ki wata shekarar, wannan shashashan mutumin kuɗinsa na banza ne tunda ba a hanyar halak ya same su ba. Gwaggo ta ce, a'a Khalid, bana son sharri da ƙazafi, yaron nan Aminu dukiyarsa ta halas ce. A zabure ya ce, waye ya faɗa miki haka? Kina zaune a gida kike masa shaida, duk 'yan kasuwar nan macuta ne, matsiyata kawai. Gwaggo baki ta riƙe tana kallon sa, mamaki fal zuciyarta. Khalid ya ci gaba da masifa da faɗin, shashashan namiji hotiho kawai, kullum yana yawo cikin galla-gallan shadda da hula a saman kansa, amma gidansa hoto ne, Allah ya tsine wannan auren. Gwaggo gumi ya dinga tsatsafo mata, ita kam wannan masifa ta ishe ta. Wallahi ta ɗauka yaron tuntuni ya haƙura, ashe bai haƙura ba. Khalid bai saurara da yi wa Gwaggo rashin kunya ba sai da ubansa ya fito tukunna ya bar gurin yana huci. Ko da kawu ya tambaye ta abin da yake faruwa, kasa faɗa masa ta yi, ta dinga kare Khalid don tana faɗin, a'a ni ba wani laifi ya yi mun ba, muna mayar da magana ne. Kawu ya ce, amma nake jiyo shi yana ɗaga murya kamar wanda yake magana da sa'arsa. Murmushi ta cikin ƙoƙarin bagarar da magana ta ce, Ibrahim, ka san halin Khalid, wani lokacin baya abu cikin kintsi, amma ni babu wani abu da ya yi min na ɓacin rai. Kawu girgiza kansa ya yi domin ya san kawai ta faɗi magana ne domin ta kare yaron, amma babu shakka akwai abin da yake faruwa. Ya ce, to Allah ya sauwaƙe, shi kuma wannan yaro da ya biya miki umara Allah ya masa albarka, ya sake ɗaukaka darajarsa. Cikin farin ciki ta amsa da amin ya rabbi. Khalid kuwa haka ya kwana da yunwa, tsabar baƙin ciki da takaici, bai taɓa tsammanin Gwaggo fuska biyu gare ta ba sai yau. Ashe duk goyon bayan da take nuna masa na gaibu ne, tun da gashi ya zo ya tarar tana hira da abokin adawarsa a ɗaki har da bashi abinci. Da wannan takaicin ya kwanta ya kuma tashi da shi. A gurguje ya shirinsa ya fito da jakar kayansa yana ƙoƙarin kulle ɗakinsa, kira ya shigo wayarsa. Oga Labaran ne ya ɗaga wayar, suka gaisa cikin mutunci kafin ya ce, gani nan na fito oga, kada ka damu. Daga ɗaya ɓangaren Oga Labaran ya ce, to alhamdulillah, Allah ya kawo ka lafiya. Ya amsa da amin tare da kashe wayar.
Bakin kicin ya nufa inda mahaifiyarsa take, ya tsuguna a ƙasa suka gaisa. Ta ce, "Khalid, har ka fito kenan?" Yana duba agogon da ke ɗaure a hannunsa ya ce, "Eh wallahi umma na, ina so na sauka da wuri ne." Ta ce, "To ka tsaya ka karya kumallo mana." Ya miƙe da faɗin, "Umma, ki yi haƙuri, zan samu wani abun a mota na sa a cikina, ki yi min fatan alkhairi." Ummatu ta ce, "To shikenan Khalid, Allah ya kiyaye hanya ya baku nasara akan abin da ka sa a gaba." Ya amsa da amin Ummatu. Na gode sosai, ina so ki ci gaba da yi min irin wannan addu'a har ƙarshen numfashina. Ta ce, "Insha Allahu Khalid, zan ci gaba da yi maka kyawawan addu'a matuƙar ina numfashi a duniya." Khalid ya saki fuskarsa sosai yana mata godiya, ya ji daɗi matuƙa da suka rabu lafiya ba tare da ya mata wani abu na ɓacin rai ba. Ko da ya fito babban tsakar gidan, mahaifinsa ya samu a tsaye a bakin ƙofar ɗakin Gwaggo suna magana. Hannu ya miƙa masa suka yi musabaha da juna. Kawu ya ce, "Har ka fito kenan?" Ya ce, "Eh wallahi, da wuri nake so na sauka." Ya ce, "To Allah ya tsare. Sai ka kiyaye da abin da na faɗa maka. Khalid, kada ka je ƙasar waje ka haɗu da arna, ka watsar da addininka, ka kula da sallah da salati da istighfari." Ya ce, "Insha Allahu zan kula." Gwaggo ta fito daga ɗakin tana kallon sa, duk ta yi kalar tausayi. Kau da kansa yayi yana jin tausayinta kaɗan a ransa, da ƙyar ya ce, "Gwaggo, ni na tafi." Murya na rawa ta ce, "Khalid, Allah ya tsare, don Allah ka buga ƙwallo a hankali kada su karya ka, ka san kafuran nan ba sa ƙaunar musulmi, da gayya ma za su jefar da kai ka karye." Duk daurewar da yake sai da ya dariya ya kalle ta tana goge hawaye ya ce, "Idan sun karya ni ai sai na dawo gida ki jinya ta." Girgiza kanta ta ce, "Ba na fatan haka Khalid, na fi so ka je ka dawo lafiya." Yana ƙoƙarin magana kira ya shigo wayarsa, Salmanu ne, sai ya sauri ya ɗaga wayar tare da sawa a kunnensa. Hanyar fita ya nufa yana amsa wayar haɗe da jan jakar kayansa. Gwaggo da Kawu suka bi shi da kallo tare da bin shi da kyawawan addu'a gami da fatan alkhairi. Tun bayan kwanaki 3 da suka wuce Yaya Aminu ya daina amfani da maganin gurin Uwale. Da farko dai kamar gaske duk sanda zan kawo masa maganin zai karɓa ya sha, yana yamutsa fuskarsa, sannan idan dare yakan karɓi na shafawa wanda aka haɗa da man shanu ya shafa a wajensa. Amma kuma yanzu ban san abin da ya sa ba, duk sanda zan yi masa maganar maganin sai raina da nasa ya ɓaci, gaba ɗaya hankalina ya tashi da abin da yake yi na rashin arziki. Samun sa na yi a kwance a ɗakinsa, na zauna kusa da shi, ya kalle ni da faɗin, "Sa'ida, kina da damuwa ne?" Girgiza kaina na yi raina a ƙuntace na ce, "Ya Aminu, shi fa magani kowane iri ne haƙuri yake buƙata. Babu yanda za a ce daga fara shan magani ka kwana 3 ka ga aikinsa a jikinka. Don Allah ka yi haƙuri ka daure ka ci gaba da shan maganin nan." Shiru ya yi bai tanka ba, na kalle shi da faɗin, "Ya Aminu, magana fa nake, don Allah don Annabi kada ka bani kunya, ka bani haɗin kai gurin amfani da maganin nan." Ido a rufe ya ce, "Sa'ida, ba fa zan sake shan maganin nan ba domin kashe min jiki yake. Wai shin baki ga yadda na koma ba ne? Kullum ina kwance a gida ina bacci sai ka ce malalaci. Wannan wani irin banzan magani ne?" Murya na rawa na ce, "Ai kowane magani da irinsa, wataƙila aiki yake a jikinka shi yasa yake kashe maka jiki. Kuma shi na shafawar kamar yana aiki ko?" Shiru ya yi min, na miƙe a natse na ɗauko ‘yar ƙaramar robar maganin na zauna kusa da shi. Hannu na ɗora a jikinsa da faɗin, "Don Allah ka bari na shafa maka, ka ga jiya da daddare ba a shafa ba kuma mai maganin ya ce kada a tsallake kowace rana, kwana 7 za a yi ana shafa maganin." A fusace ya miƙe zaune da faɗin, "Shin wai mai maganin nan ubanki ne ko kuma kawunki ne?" Sakin baki na ina kallon sa, gabana na wani irin faɗuwa. Fuska a turɓune ya ci gaba da cewa, "Haba, kin dame ni akan abin da yake cutar da ni, dole ne? Idan kin damu ki je ki samo wani maganin, amma ba zan ƙara amfani da wannan ba domin baya amfana min komai sai wahala." Murya na rawa na ce, "Ya Aminu, abin har ya kai da zagi kuma?" Komawa ya kwanta yana jan tsaki, hawaye suka zubo min, kawai na zuba masa ido ina kallon sa, takaici da baƙin ciki kamar su kashe ni. Bacci ne ya ɗauke shi, na miƙe jiki a sanyaye na fita daga ɗakin ina tunanin ta inda zan ɓullo wa al'amarin. Sai bayan 4 na yamma ya fito tsaf da shi sai ƙamshi yake, fuskar nan babu walwala, ya tsaya a kaina yana magana. "Yanzu idan ban da lalaci da tasirin wannan maganin da kika kawo min zai sanya ni kwanciya a gida na yi ta bacci har la'asar ban fita ba bayan akwai jama'ar da ke jira na a waje." Hannu na ɗaga masa babu walwala a tare da ni na ce, "Yaya Aminu, ni dai yanzu ba wata magana nake nema ba, ka je kawai Allah ya bada sa'a, magani kuma zan zubar da shi tunda baka buƙata." Ya ce hakan shi ya fi alkhairi domin ba zan yi amfani da abin da zai cutar da ni ba. Shiru na yi masa.
Ya kalli agogon hannunsa da faɗin, ni na fita. Ƙasa-ƙasa na ce, Allah ya bada sa'a. Ya amsa da amin tare da yin gaba. Bayan kwana 10 da faruwar al'amarin sai ga Uwale ta zo. Tunda na ganta ita kaɗai na san akwai abin da ke tafe da ita. Bayan mun gaisa na kawo mata abinci ta ci ta ƙoshi, sai ta kalle ni a tsanake ta ce, Sa'ida shiru. Ina ta tsammanin zuwanki domin na ji abin da yake faruwa, shiru baki zo ba, shine na ce to idan zan koma gurin mai maganin na shigo na tambaye ki halin da ake ciki. Jim na yi na minti 2 kafin na ce, Uwale magani ya yi kyau sosai. Yadda na faɗi maganar cikin inda inda ya sa ta kalle ni da faɗin, anya kuwa Sa'ida? Zuciyata ce ta karye, dama neman wanda zai rarrashe ni nake. Ina kuka na ce, Uwale mutumin nan ya ƙi bani haɗin kai. Tunda ya amfani da maganin nan na kwana 3 ya daina amfani da shi, ƙarshe ma sai ya kasance a duk sanda zan yi masa magana akan maganin sai mun yi faɗa. Wannan dalilin ya sa gaba ɗaya na tattara maganin na zubar da su. Uwale ta dinga girgiza kanta tana mamakin al'amarin, ta ce, anya Sa'ida wannan mijin naki zai amince ku rufa kanku asiri kuwa? Wace irin rayuwa ce wannan a ce namiji babu lafiya amma ba zai sha magani ba? Wani irin hali yake so ki shiga? Hawaye na share na ce, Uwale wai cewa ya maganin yana kashe masa jiki yayi ta tashi yana sa shi bacci. Uwale ce, to idan banda abinsa ai haka ake so, alamun maganin yana tasiri a jikinsa. Na ce, to wallahi babu yanda ban yi da shi ba, ya ƙi sha, sai faɗa yake wai maganin cutar da shi yake. Tsaki ta ce, ai shi kenan kansa yayi wa. Ke yanzu wace shawara kika yanke wa kanki? Hawaye na zuba na ce, Uwale wace shawara, zan ci gaba da haƙuri kawai. Girgiza kanta ta ce, a'a ba za a yi haka ba Sa'ida. Ai yana da magabata, saboda haka ki je ki samu iyayensa da maganar. Idan kika ce za ki ci gaba da haƙuri to za ki cutar da kanki, saboda haka ki je ki shaida wa mahaifiyarsa halin da ake ciki. Ajiyar zuciya na sauke na ce, shikenan Uwale, zan yi ƙoƙarin zuwa insha Allahu. Amma don Allah kada na ji maganar nan a bakin kowa Uwale, ni bana son sirri na ya fita ko ina. Ta ce, haba kada ki damu Sa'ida, babu wanda zai ji maganar nan. Miƙewa na yi na shiga ɗaki na ɗauko mata kuɗi, ta karɓa tana ta godiya. Direba na sa ya ɗauke ta a mota domin ya kai ta inda ta nufa. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbala ta rubuta. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.